Sake saduwa da ku a cikin wannan shiri Daga Masarautar. Shirin Daga Masarautunmu shiri ne wanda SDB Hausa TV Nigeria ke gabatar da domin tattaunawa da sarakuna, iyayen jagororin al'umma, wanda ni Anisa Ahmad nake da akalar shirin.
الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Alhaji Ali Ibrahim Abdullahi Miro. An haife ni a 1973 a garin Yankatsari wadda ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a yanzu. Na shiga makarantar primary school a 1980. Ganan ma mun kammala karatun primary school 1980, sai muka tafi junior secondary school Mariri. A nan muka samu that is a 1986 kenan. A nan muka yi shekara 3 a nan. 1990 muka tafi Government Secondary School Yargaya, Yargaya wadda a yanzu ta mata ce. A nan muka samu muka kammala makarantar sakandaren mu wanda muka kammala a 1992. Muka koma gaba domin mu ƙaro ilimi na gaba, sai muka tafi College of Art and Science, CAS. Wanda a nan gurin muka samu muka yi IJMB, that is 1993-94. Daga nan muka samu muka tafi kuma Bayero University, muka je muka karanta mass comm, muka gama kuma daga nan muka tsunduma kasuwa. To muna yin kasuwa mun kuma haɗa da siyasa. Masu fama dai da siyasa da kasuwa. Har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa lokacin da Kwankwaso yana tenuwa ta biyu, aka tunani aka zaɓo ni aka ba supervisory councilor na hukumar Nasarawa. Bayan kammala wannan, ko in ce bayan mun gama, aka je Abuja aka zaɓe ni a matsayin shugaban kansilolin manoma na Kano State. Daga nan kuma muka ci gaba dai da fafutukar rayuwa, muka dawo har Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu basira muka gina kamfani mai suna Ali Petrochemical da kuma AI Miro Oil and Gas da kuma Ali Ibrahim Abdullahi Enterprise, wanda duka waɗannan kamfaninnikan suna nan suna aiki. To a ƙarƙashin wannan dai kusan wannan ne takaitaccen harshen rayuwa har kawo yanzu.
Ranka ya daɗe, ga ka a cikin shirin Daga Masarautunmu na SDB Hausa TV. Wani irin farin ciki ka ji a daidai lokacin da ake gudanar da bikin naɗin sarautarka, musamman yadda dubban al'umma suka taru a gurin bikin naɗin sarautar nan? Ana ganin a tarihi ma an jima ba irin naɗin sarauta a cikin jihar Kano da ma Najeriya inda aka tara al'umma kuma aka samu hakimai kamar iyayen da aka naɗa ku a daidai wannan lokaci.
Alhamdulillah, magana da gaskiya na yi farin ciki da na tsinci kaina a cikin wannan sarauta da mai girma Dagacin Gwagwarwa Alhaji Sanusi Aliyu ya bani. Ni ya bani wannan sarauta tun kusan shekara 4 da ta wuce. Da ya bani na yi jimma na ce to wannan wani sabon aiki ne ya hau kaina. Daga ƙarshe dai a 'yan uwa da abokan arziki suka ba mu shawara, wannan wani abu ne na girmamawa saboda yanayin yadda na muke zaune cikin al'umma lafiya da kuma gudunmawa da muke bayarwa a cikin al'ummar da muke zaune. Magana ta gaskiya na yi farin ciki sosai da ba zan misalanta shi ba. Misali a nan komai yana da sila da ƙalubale ya aka yi aka same shi. Mun ɗauki wannan harka ta taimaka al'umma da gudunmawa da muke a mazaɓa ko wannan masarauta mai albarka. Na kasance duk islamiyyar da za ta yi sauka, saboda ni abin da na fi ba priority ko na fi ba muhimmanci harkar ilimi. Domin in ka gina ɗan adam da ilimi, to in Allah ya yarda ragowar abubuwan za su biyo baya tare da shi mai sauƙi. Sai na kalli menene ya kamata mu yi wanda za mu yi don taimakon al'ummanmu kuma daɗa sa su karsashi a kan harkar karatu. To sai muka fara ɗaukar makarantar islamiyya don mu ba ɗalibai ƙwarin gwiwa maza da mata. Sai muka ce yanzu duk makarantar da za ta yi sauka a masarautar nan daga shekara 5 zuwa 6 ne, sai muka ce in Allah da na yi alƙawarin ɗalibi za a ba shi shadda ko kuma yadi yadi 5 in ya yi sauka. Mace za a ba ta atamfa. Daga nan mun yi shekara 1 da fara, sai muka yi tunanin akwai waɗansu marasa galihu a cikinmu, su ne marayu.
Wanda su babu iyayensu, rayuwa ta ne musu wahala. To wannan sai ya bani haske, sai na ce to zan ɗauki nauyin aƙalla maraya mutum 150 duk shekara, wanda har yanzu ana yi. An masa ɗinkin sallah kamar inda mai uwa da uba zai yi. Sannan za a nemo abincin da za a bashi domin shi ma a faranta masa rai, ya dinga jin cewa mahaifinsa yana nan, mahaifiyarsa tana nan. To da ragowar ayyukan alkhairi wanda kwamitin malamai da yawa, duk abin da za a yi na harkar malamai yakan sa sai an sa ni a ciki domin mu zo mu ba da gudunmuwar da za mu iya bayarwa. Wannan masarautar Gwagwaro ta san da wannan, dagaci ya san da wannan, hakimin Nasarawa ya san da mai girma sarkin Kano sun sani da ma na baya. To saboda haka mun yi wannan gudunmawa iya bakin ƙoƙarinmu, kuma muna nan ƙoƙari muke mu ƙara ninkawa akan abin da muke. Wannan ba ƙaramin gagarumin nasara ba ce wacce ta sa tsinci kaina a cikin wannan dagaci a gaban taro, bayan mun ba wa wanda suke sauka abin da muka saba ba su. Dagaci ce dole sai an man sarauta. Bisa shawarar masarauta suka ce a 'yanta ni a masarauta cikin gida ma. To wannan shi ne dai abin da ya faru.
Duba da irin gwagwarmaya da kai da abubuwa na alheri da ka ringa gudanarwa, hakan har ya ja hankalin shi mai girma dagaci ya baka wannan sarauta. To ya za ku daƙile irin abubuwan da suke faruwa, an samu ɓata gari ko wasu mutane su zo su sauka a guri ba a san su waye ba, ba a san daga inda suke ba, sakaci na al'ummar da suke cikin unguwannin, sai ka ga har wani abu ya zo ya faru, sai daga baya bayan abin ya faru ka ji ana kuka da irin waɗannan abubuwan? Ta yaya za ku ba da gudunmawa a matsayinku na iyaye kuma jagorori a cikin al'umma domin a daƙile irin waɗannan abubuwan da suke kasancewa?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya domin a baya na yi bayanin ilimi. Duk lokacin da ka ba ilimi gudunmawa, yana kore ƙazantar tunani mara kyau. Babban ƙalubalen shine Allah ya albarkaci jihar Kano da matasa daban-daban, kuma ta zama dambulan sansanin kasuwa da sansanin zuwa nema. Za ka ga can baƙi, nan baƙi, kowa dai haka dai ake rayuwar. Su wannan mu'amalar ita gwamnati da za mu kira da ita mu ba ta shawara. Mu ma muna yin namu, amma gwamnati abin da ya kamata ta yi, sarakunanmu na gargajiya da kuma dagatai da hakimai da masu unguwanni, ta haɗa kai ƙarfi da su, domin ta nan ne za a samu matsalar bakin zaren da za a samu a tabbatar da matasan ma kansa an kaɗe musu tunanin banza. Idan ka cire wa matashi tunanin banza, to tunaninsa zai zama mai kyau. Amma in matashi ya zauna ba aikin yi, to magana ta Allah, mu a ɓangaren mu muna ganin an je an zauna a majalisa ko daba, tunanin banza za a haifar. Zaman banza ba abin da yake haifarwa ya tunanin banza. Wannan shine babban ƙalubalen da yake tattare da mu a nan jihar Kano. In dai gwamnati za ta bi shawarar mu, to a matso kusa da mutane da suke kusa da al'umma, musamman sarakuna, hakimai, dagatai, masu unguwanni da masu riƙe da sarautar gargajiya. Su suke kusa da mutane, su suke cikin mutane. Kafin wani abu ya je ga gwamnati, su sun ji, za su ɗauki mataki yadda za a daƙile shi. Yanzu kamar ni a ɓangare na nan, kamfanin da na tsaye da shi yanzu, ni ma na kalli wannan, na ɗebo aƙalla mutane sama da 50 da wani abu, na rage wa gwamnati aiki domin a samu a gudu tare a tsira tare.
To a matsayinka na wanda ka ɗibi sama da mutum 50 a kamfaninka, shin wani kira za ka yi ga gwamnati duba da irin ƙoƙarin da kai ka samo wa irin waɗannan matasa aiki wanda ba abin da suke har sama da mutum 50, domin ita ma ta dubi wani gurin ko kuma a duba irin abubuwan da kuke, gwamnati ta ba da gudunmawa a cikin irin waɗannan abubuwa?
To alhamdulillah, abin da za mu kira da wannan gwamnati tamu ta jiha, tunda ita ce kusa da mu, har ma da shugaban ƙasa mai ci yanzu, kuma zaɓaɓɓunmu waɗanda suke da madafun iko, jan hankali da kiran da za mu yi da su. Kowa ya san jihar Kano sansani ne na kamfaninnika, wanda ko jihar Legas sai mun yi gogayya da ita. Amma abin takaici, yanzu kamfaninnika sun ragu a jihar Kano, ba su da yawa. Muna kira da mai girma shugaban ƙasa, muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano da dukkanin zaɓaɓɓunmu Da su zo, duk wanda yake da ƙarfin tunanin yin kamfani, a zo a taimake shi, domin hanyar rage waɗannan matsalar tsaro da menene rashin aikin yi ne ke kawo ta. In aka samar da aikin yi, in Allah ya yarda, to za a samu sauƙin al'amari. Kuma shi aikin yin nan, gwamnati mutane taimata yawa. To kamar mu inda muka bajiro da yin kamfanin naka, to idan gwamnati ta leƙa ta gano masu kamfanin naka, ta zo ta taimake su, domin duk mai kamfani yanzu aka samar da kamfani 1000 misali sababbi akan aka ɗora akan nada, aka samar da mutum ɗari ɗari a wannan kamfanin nuka 1000, aƙalla za a ga miliyoyin mutanen da za a ɗauka suna da yawa. To za a rage duk wannan matsalar da ma zaman banzan da tsaron da komai ma, ƙasar za ta samu lafiya da jihohin namu, domin za a samu gudunmuwan kuma za a zauna lafiya baki ɗaya.
Ranka daɗe, menene fatanka da shi mai girma dagacin da kuma mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
Alhamdulillah. Na miƙa godiya ta musamman sarkin mu mai adalci, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ya Allah ƙara man lafiya. Na miƙa godiyanmu da kuma hakiminmu na gundumar Kawaji na ƙaramar hukumar Nasarawa. Na miƙa godiya ga uban ƙasanmu, dagacinmu mai albarka, dagaci mai tunani, mai hangen nesa, Alhaji Sanusi Aliyu Jangwarzo, mai tunani wanda yake ƙoƙarin ɗabbaƙa zamantakewar mutane ta zama cikin zaman lafiya da ilimi da dukkanin abin da zai kawo wa masarauta ci gaba. Dukkan ne musu godiya. Mu kuma da muka tsinci kanmu a wannan aka yi mana, muna roƙon Allah ya sa wannan abu ya zama shine silar shiga aljannanmu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da aka ɗora mana. Muna roƙon Allah ya ba mu damar kwatanta adalci a cikin al'amuranmu na yau da kullum.
Fatan alheri na ɗimbin al'ummar da suka halarci bikin naɗin sarautar taka.
Ku kanku wannan gidan talabijin wanda ya zo, wanda ni a yanzu ni ma kusan ɗalibin ku ne, mass comm ɗin nan na yi. To gaskiya wannan abu ku ne kuka ɗauka, ku kuka je za ku tura, kuma ku za ku ilimantar. To kuma gudunmawar da kuke bayarwa ba ƙarama ba ce. Da wanda suka kafa wannan gida da ku, muna muku addu'ar Allah ya muku albarka. Allah ka ba ƙasarmu lafiya, ka ba wa jiharmu da local government mu da masarautarmu lafiya baki ɗaya. Salamu.
Saƙon fatan alheri da ɗimbin al'ummar da suka halarci bikin naɗin sarautar taka.
Fatan alherin da mu za mu yi shine, a masarautar Gwagwarwa tsohuwar masarauta ce, tsohuwar masarauta ce mai shekaru aru-aru. Hatta gidan sarki sun san da zamanta, kuma an yi abubuwa da dama. Yanzu farin cikin da ya dabaibaye duk ɗan masarautar Gwagwarwa a wannan lokacin, shekara ɗarurruka da suka wuce da kafa masarautar nan, ba a taɓa yin taro irin wannan ba. Domin ba a san adadin mutanen da suka taru a wannan guri ba. Muna godiya da dukkanin al'ummar da suka zo, muna kuma godiya da dukkanin mutane da suka halarci wannan guri. Muna mana fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji Allah ka ba wa ƙasarmu da jiharmu da local government ɗinmu da masarautarmu lafiya da zaman lafiya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.